الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 12 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri na watan Ramadan kamar yadda muka saba kowace shekara. Gashi kuma Allah ya maido mu, muna fata Allah ya sa mu ga wucewarsa lafiya. Akwai bayin Allah da dama waɗanda a bara da su muka yi wannan tafsiri na Ramadan, ga kuma yanzu haka Allah ya anshe su, muna fata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. Suna nan da dama. Akwai Malam Abubakar Faguwa, akwai Malam Abdulaziz mai wa'azi na bakin kasuwa. Suna nan da yawa waɗanda bara da su muke wannan tafsiri, a tashi a gaisa cikin mutunci, a ban kwana, a ce kuma sai Allah ya nuna mana. Har aka kai ƙarshen wata Ramadan tare da su, muna cewa Allah kai mu na baɗi lafiya. Ashe su suna daga cikin waɗanda Allah bai rubuta za a maimaita da su ba. To kuma yanzu gashi na wannan shekara mun buɗe, akwai da dama ta yiwu mu da ke yin wa'azin, ta yiwu cikin masu sauraro. Dole dai in kana ce ma Allah, Allah ya kai mu baɗi, Allah ya kai mu baɗi, kai ɗin banza wata waƙa kai ta, sai dai ta kai ka. Saboda haka sai dai a ta fatan cikawa da imani kawai. To idan ba manta ba, mun yi matashin kai da wato ula'ika lahum azabun alima ma lahum min nasirin lan tanalu birra. Saboda haka da yake wa'azin da muke yi a kowace ranar Alhamis shine wanda muke ɗorawa a tafsirin Ramadan. Saboda haka Alarma zai karanta mana lan tanalul birra kamar yadda ya karanta ɗazu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah mai girma da ɗaukaka a wannan aya yana jawo hankalin masu ba da gudunmuwa ga addinin Musulunci, ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu ɗa'a da amincewa ba da an sa abin da kuka ba da, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai in kun ba da abin da kuke so. Saboda haka sai in kana son abu, sai kai haƙuri da soyayyar da kake yi mashi ka ba da shi fi sabilillahi, da shi ne Allah zai maka sakamako. Amma abin da ka sharo shi dama jibji za ka kai shi, sai wani ya ce ban ina so, to in ka ba shi ma ka sani ka ba da banza. Ina fata an gane. Sai abin da ka tabbatar wannan abun yana da amfani, ko da ya da shi za ka yi, to ka san wani zai iya tsinta shi kuma ya amfana, to shi ma in ka ba da shi kana da lada. Matukar abin da akwai amfani a jikinsa, wanda inda za ka tattara su za a iya kiran wani shi kuma ya saye su a matsayin bola, to wannan abin shi ma dai abin amfani ne. Amma abin da bai da wani amfani, to wannan ko ka ba da shi to babu aikin da za a ce wannan abun za a yi ma sakamako dan shi, sai dai shi wancan ya samu ya amfana shi kenan. Amma lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ina fata an gane. Saboda haka abincin da ya rube ko almajiri ya ci, ya ci banza, tun da dama dai kai din ba ƙara amfana za ka yi da shi ba. Sai ya ce yaya?
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah.
Ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar ko menene, fa inna Allah bihi alimun, Allah yana sane da shi. Yace
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Saboda haka kowace aya tana da mafhumi. Ita aya farko da muka karanta da aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Dunkule waɗannan ayoyin guda biyu, meye abin da ake so a fahimta a cikin su? Abin da ake so ka fahimta, wato ka riƙa ba da abin da kake so wanda abun amfani ne, shine ake samun cikakken sakamako. Kenan duk sanda za ka ba da abu, ka bar la'akari da cewa ka bar son shi, ka ɗauki abun da kake so ka ba da, to shine Allah yake yi maka sakamako cikakke da shi. Ina fata an gane. Sai aka ce kullu ta'ami, kowane abinci, kana hillan li bani Isra'il, wato kana hillan li bani Isra'ila, halak ne ga bani Isra'il, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai wanda shi Isra'il ya haramta shi da kanshi, da kansa ya ce haramun ne. Amma wannan ya faru min qabli an tunazzala taura, tun kafin a saukar da attaura. To a nan shi ya haramta a kansa, amma sai wasu suka ɗauka suka riƙa cewa a haramun ne a cikin attaura an haramta shi. Sai Allah ce to in haka ne, qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaure, kuma in kun kawo ta fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne. Wannan loga ce ta muƙabala. Wato idan mutum shi ya kawo dalili, babu dalilin ya kawo dalili ya ce ka karanta wurin. Shi ya kawo dalili, to ya karanta kuma ya fassara, ya faɗi wani saƙo yake so ya ba da. Ina fata an gane. Da aka ce kul fatu bit taurati, ku zo da taura, ba a ce natluha mu karanta ta ba, a ku kawo ta, fatluha, ku karanta ta ku da kanku. Saboda haka idan kuna muƙabala, kuna tattaunawa da mutum, ta yiwu ya kawo wani bayani mai sarƙaƙiya ya kawo maka ya ce fassara, ba shi ke neman hujja ba, yana so ya ƙure ka, ya karanta ya fassara, a ji inda aka ce ƙur'ani bai isa ibada ba cikin littafi in ya isa. Ina fata an gane. Kenan duk dalilin da ya kawo ya ce ma karanta fassara, kila wata kwana ma yana sauraro ka karanta wani wuri ku ta jayayya kan wata ka'ida, sai ka ce mai karanta ka fassara. Shikenan ya karanta ya fassara ya gama ya kare. Ai Ibnu Jurayj ya ruwaito, Abu Hurairah ma ya rubuto, Qatada ya ce bai yadda ba. Ka ce duka ina bayanin Allah, ko shi Allah bai magana ba sai su Qatada. Saboda haka qul fa'atu, duk wanda ya zo da dalili to ya karanta abin shi ya fassara, mu ji inda yake da hujja. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Hum da zalimuna takwas cikin Qur'ani. Allah ce faman iftara ala Allahi kaziba, babu wanda ya fi kirkirawa Allah. Allah ce faman iftara ala Allahi kaziba min ba'di zalika, duk wanda ya kirkirawa Allah ƙarya bayan wannan, Allah bai halatta abu ba ya ce halak ne, Allah bai haramta abu ba ya dawo ya haramta. Allah ce to fa ulaika humuz zalimuna, masu irin wannan ɗabi'u su ne azzalumai. Sai ya ce yaya?
قل صدق الله.
Fattabi'u.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Gidan goma. Allah da kansa bayan ya jero wannan jerin sai ya ce kul, ka gaya masu, sadaqallahu, Allah ya yi gaskiya. Saboda haka fattabi'u millata Ibrahim hanifan, ku bi hanyar addinin Annabi Ibrahim, ita ce hanifan, wato ciki lahiya baka lahiya, shine ma'ana hanifan, wato lafiyayye hanyar da babu sofa ne a cikin ta kwata-kwata. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Sai ya ce yaya?
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi 130 kallon karanta.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Kalahu. الله.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ce inna awwala baitin, lalle farkon ɗaki, wudi alin nasi, wanda aka aje don ibada da mutane za su riƙa yi, lallazi bi Bakkata, shine wannan wanda yake garin Makka, Mubarakan, wanda yake cike da albarka, kuma wa hudan, shi kan shi ɗakin shiriya ne, lil alamin, ga duk duniya. Saboda haka inda hankalin al'umma ya karkata kenan. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya dukkan zukata na mutanen kirki su karkata su riƙa tunanin wannan masallacin. Saboda haka duk wani mutum musulmin kirki zuciyarsa na wurin wannan masallacin, ko ya taba zuwa ko bai taba zuwa ba. In ya taba zuwa to yana nan yana tuno wurin, yana hararo shi, yana ganin kima shi da darajar shi. In bai taba zuwa ba kuma kullum yana fata Allah ya kai shi wannan wurin. Sai Allah ya ce mubarakan, yana cike da albarka, kuma wahudan lil alamin, shiriya ce ga duk duniya. Shi ɗakin idan ka je, fihi ayatun bayyinatun, akwai ayoyi waɗanda suke bayyanannu a ciki. Maƙamu Ibrahima, akwai sawun inda Annabi Ibrahima ya tsaya. Saboda haka idan ka je akwai wani wuri da aka zagaye shi da gilas, in ka leƙa za ka ga sawun Annabi Ibrahim inda ya taka. Sai Allah ya ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shige shi, kana aminan, ya kasance abintacce, bai tunanin wani ya kawo masa hari. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabilan. Allah ce ya wajabta ga mutane su yi hajjin wannan ɗaki, shine su je su yi aikin hajji, su bakunci wurin, su yi wannan ibada ta aikin hajji. Amma man istata'a ilaihi sabilan, ga wanda Allah ya ba hanyar zuwa. To ana akwai magana da aka ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabilan, wato an wajabta wa mutane aikin hajji ga wanda Allah ya bashi hanyar zuwa. To wani zai yi kwance ce to ai ita Makka kira ne na Allah. Eh, tabbas, ko shakka babu, Makka kira ne na Allah. Ya baka kuɗi, i to ya kira ka, sai dai ka ƙi ansawa. Ina fata an gane. Ya baka kuɗi, ya baka lafiya da dama da zaka iya zuwa wurin, to da ya baka wannan shine sabilan, ya baka hanya. Ba wani zai zo ya sallama ma da tsinin tsiya ya ce sai ka ba da kuɗin, kuma ga ma kira can, saurara ka ji Allah na kiranka. Ba haka kira yake ba. Wanda ka gani kudundune ma, wanda bai da hali, bai da komai, in Allah ya rubuta mashi zuwa, sai ka ga Allah ya ba wani kuɗin can, sai kuma ya zo ya biya mashi ya ce tashi ka je. Ina fata an gane. Kenan kada ka samu wadata ka ɓoye dukiya ka ƙi zuwa, in an magana ka riƙa cewa to ai Makka kira ne na Allah. To shi kuma aure ba nihi ne na Allah ba, ya kai kayo shi ko shi nihin ka ne? Mota ita ma ba horewa ce ta Allah ba? Gida horewa ne na Allah, duk da kuɗi ake yi ko? To yadda kaga wannan, ita ma Makka kiran nan da aka yi magana shine Allah ya baka dama ta zuwa. Da ya baka dama to an kira ka, abin da ya rake ko ka ansa ko ka ƙi ansawa, amma dan kira an riga an kira ka. To anan sai Allah ce wa man kafara, wanda ya butulce wa ya ƙi zuwa, shine ma'anar kafara anan. Ba wanda ya kafurce ne ko bai yarda da Allah ba, bai yarda da Annabi ba, a'a, butulcewa kawai ka ƙi zuwa maka shine ma'anar wa man kafara, wanda ya butulce. Ina fata an gane. Kamar yadda aka ce la in shakartum la azidannakum, amma wala in kafartum, kenan in kuka gode zan maku ƙari. Wala in kafartum, in kuka butulcewa kuka ƙi yin godiya, shine ma'anar wala in kafartum a wurin, ba wai ka ƙi yin sallah ba. Shi ma wannan wa man kafar, wanda ya butulce ga kuɗin ya ƙi zuwa, fa inna Allaha ganiyun anil alamin, Allah mawadaci ne ga barin duk duniya. In duk duniya suka kafirce ba su rage Allah ba. In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Ina fata an gane. Sai ya ce qul.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah ce qul ya Muhammad, ka gaya musu, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayati Allah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah fa duk abin da kuke aikatawa yana wurin, ba wani yake jira ya bashi labari ba. Yace yaya?
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ce qul ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lima tasudduna an sabilillahi, dan me kuke kange mutane ga barin wato an sabilillah, kuke kange mutane ga barin ibadar Allah? Man amana tabguna ha'i wajen, kuke neman ma hanyar Allah karkata, wa antum shuhada, Alhali kuna masu shaida kun tabbatar addinin Allah gaskiya ne. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah fa ba marabkani ba ne ga barin abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ka ji kuri shida mana, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitaba, idan kuka bi wani ɓangare daga cikin Yahudu da Nasara, kuka bi ra'ayinsu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, sai kun sa kun yi rudda, za su sa ku bayan imanin ku kuma ku kasance mutane kafirai. Sai ya ce,
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ce wa kaifa takfuruna, to ta yaya za ku riƙa kafircewa, wa antum tutula alaikum ayatullahi, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma cikin ku akwai manzon Allah din ga ya raye tun lokacin sahabbai. Wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da igiyar Allah, faqad hudiya, haqiqa an shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa titi miƙaƙƙe. Wannan ayat take nuna maka duk lokacin da aka ce ya ayyuhal lazina amanu, to tashin farko da sahabbai ake. Saura duk wanda zai biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu, koyin shiga sahabbai shine zai sa ya shiga cikin rigar ya ayyuhal lazina amanu. Ina fata an gane. Kamar yadda ayar Qur'ani a wurin ta ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi'i, kar ku shiga gidajen annabi. To kai yanzu sai an gaya maka haka nan, kaga gidan ma? Ashe wannan ya ayyuhal ladzina amanu ko kowace ka ce kana ciki, to waccan ka tabbata da sahabbai ake zalla. Ina fata an gane. Kenan idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, tashin farko da sahabbai ake. Kenan yanzu in tambaye ka, a musulunci bayan manzon Allah wane ne ke da daraja ta farko? Su ne sahabban manzon Allah, tunda duk sanda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu da su ake. Haka ne? To ya aka yi manzon Allah ya gama rayuwa bai da littafi sai Qur'ani, su ma sahabbai suka gama rayuwa ba su da littafi sai Qur'ani. Yau kuma aka samu wani mutum shi ma yana da wani littafi bayan Qur'ani, kuma ya ce da sahabbai yake koyi. Wannan kadai ya ishe ka ka gane cewa kai fa ya ayyuhal ladzina amanu ka imanin ka ma kai photocopy na, ba kai ne original din ba. Asalin original din su ne sahabban manzon Allah. To su sun rayu sun gama rayuwa da Qur'ani, to hin su kai kai yau. Saboda haka magana gaskiya, duk wani littafi ba a ibada da shi a yi bauta a samu rahama sai littafin da Allah ya aiko. Wani littafi wanda ba Qur'ani ba kuma daidai ne ana karanta shi a samu labarai na duniya, ka ƙara experience. Kuma idan ma har kana so ka yi da'awa, akwai buƙatar ka karanta wasu littattafai bayan Ƙur'ani, saboda sai ka san inda mutum ya kwanto ya laɓe ya kwanta, za ka je ka buga mai kuwa ka ce tashi. In baka san inda mutum ya kwana ba, kana iya tado shi? Me yasa aka gaya ma annabi wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilal mujrimin? An ce dalilin haka muke rarrabe ayoyi dan mi? Dan kai annabi wa litastabina sabilal mujrimin, ka bayyana hanyar mujrimai kowa ya gane ta. Kaga bayan magana hanyar gaskiya wannan daban, ka zo ka bayyana hanyar ƙarya ma ka yi bayani kanta, ka ce kunji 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 yadda hanyar ƙarya take, dan a santa a guje mata. Hanya ce ta yi maraba, sai ya zama kai mai munin ka sani mai illa, za ka yi bayanin ta kanka fara bayanin ta gaskiya ba za ga mutane sun ɗau hanya. Ina fata an gane. Hanyar tana rabuwa biyu, kace to kun ga wannan nan ne gada ta kare, kuma akwai wani zaki wurin da mace zai, kuma hanyar ba ta kulewa, yan kidnapping nan suke kwanto. Kan ka dawo ka ce to wannan kuma ita ce lahiyar, za ga mutane sun yi layi wurin. To shi yasa ake son muguwa hanyar kasanta. Shi yasa ake so ya zama idan za ka yi da'awar Ƙur'ani ya zama ka san Ƙur'ani, sannan kuma ka san fiƙihu, ka san hadisi, ka san tarihi, ya zama da larabci. Wancan lungun inda ke da sarƙaƙiya ya zama wurin ba inda mutum zai makwanto.
Shine ma'anar walitastabina sabi. Baka ga Qur'ani ba sai yayi bayanin Yahudu, yayi bayanin halin Nasara, yayi magana kafiran Adawa, yayi na Samudawa, yayi ashabul aika, ya ɗauko labarin Fir'auna. Duk nan koya sallah ne ko koya azumi? A'a, koya da'awa ne a gaya ma illar su da matsalar da take faruwa. Yanzu da aka faɗi mugun halin Fir'auna, aka faɗi makomashi lahira, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, mutumin kirki ya bi hanyar shi? To shine ma'anar walitastabina sabilal mujrimin. A wata qira'a walitastabina sabilul mujrimin, don ita hanyar mujriman ta bayyana da kanta, ta zama ita ce fa'ili. Ina fata an gane karatun. Sai ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, sai aka ƙara cewa ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Nan fa ba kafurai ba, amanu ne, sai aka ƙara ce musu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Irin wannan sai da aka yi shi so bakwai cikin Qur'ani. Ya ayyuhallazina amanu, kuma a dawo a ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa. To da wannan ne malaman tafsiri sai suka ce to akwai wata ayar da ta ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iyawarku. Sai suka ce to ita waccan aya ta fattaqullaha mastata'tum ta share wannan wadda ta ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Suka ce to waccan aya ita ta share wannan. To kuma aya guda biyun duka ƙarfafa juna suke yi. Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoron Allah. To ita matuƙai kowa yana da gejin matuƙar shi. Akwai geji na lahiya, akwai geji na ilimi, akwai geji na shaja'a. Misali, akwai wanda in ya tashi cikin dare, lafiyar da Allah ya hore mashi da ilimin da Allah ya hore mashi, yana iya tashi ya yi nafila da ƙur'ani, ya karanta izu 10 sannan ya ruku'u. Wani kuma yana iya tashi ya sallah raka'a 20, 30, 40. Akwai masu yin 100 cikin dare. Akwai kuma wanda yanayin lahiyar shi ba za ta goyi bayan shi ya yi wannan abun ba ma, saboda haka ba zai iya tashi ya yi wannan abun. Wani kuma bai da ilimi mai ƙarfi da zai iya yin wannan abun. Ta yi wannan duka gaza gane ya bari ma misali da Allah wanda zai hito ma hili. Kuɗi na wuya ko ba su yi? To yanzu da za a zo da buhu na 'yan dubu dubu a ajiye shi na a ce kowa ya ɗauka ya ta gida, amma ba a kwancewa, ba a iba. Kawai buhun ne mulmula za ka yi ka aza ka faɗa ka tafi, in ba ka iya kuma bashi nan. Wani ya dai rungume shi ta kuka, magana ya ce gida ne bai tafiya, kuma ɗauka bai iya ɗauka, kuma ba a aza mutum. Kawai wani ne zame da bulala kawai, in baka iya ya raka ka gida. To wallahi duk yadda talauci ke kwankwasa ƙeyan mutane, akwai wanda wallahi wannan buhun bai ɗaukuwa wurin shi. Kuma akwai wanda zai iya koko babu. To ashe da aka ce haƙƙa tuƙati, matuƙar jin tsoron Allah, to ku yi amma mastaɗatun gwargwadon iyawa, ku kakkace yadda wane ya sai kayi. Kowa ya yi iyaka abin da yake iya yi. Shin da Allah dama mutum zai yi abin da bai iya yi? To ashe mastaɗatun daidai yake da haƙƙa tuƙatihi, kowa akwai matuƙar shi. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ayoyin suna ƙarfafa junansu ne. Wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai. Wa'tasimu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Wa kuntum
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Zalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Ya ayyu wa'tasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiya Allah guda ɗaya, jami'an, ku duka duniya, wala tafarraqu, kar ku yadda ku rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, iz kuntum a'da'an, lokacin kuna abokan gaban juna, shine ana faɗa irin na jahiliya, ya zama akwai ɓangaren ƙabilu na Larabawa daban-daban, yaƙi ne da faɗa a tsakaninsu, kamar yadda aka yi a Najeriya a baya. Da duk wani sarkin da ya yi wani ƙarfin fadawa da mayaka sai je yaƙi wannan sarkin kawai ya anshe mulkin a dawo ƙarƙashin shi. Da ba maganar wani aya ko wani maganar hadisin kanshi ko fiqihu ko wani abu, kawai ƙarfin soja ne. Duk wanda ya wani ƙarfin soja to zai mamaye wannan ƙasar shi kenan. Kamar yadda rayuwar da sojoji su ma suka yi a baya, kawai wanda ya yi kafawa sai ya maka juyin mulki. Babu wani tsarin a cewa soja wani za a zaɓa, kawai wanda ya juyin mulki shi ke da gwamnati. To shine Allah mai girma ɗaukaka yake gayawa mutane, yake gayawa mu'mine, ya ce iz kuntum a'da'an, lokacin kuna abokan gaban juna, kowace kabila tana gaba da juna, amma fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi, kuka wayi gari da ni'imar Allah, yau kun wayi gari ikhwanan, yan uwan juna. Dalilin imani, wani ba ƙasa ɗaya kuke ba, wani ba ƙabilar ku ɗaya ba, wani ba launin fatar ku ɗaya ba, amma in yayi imani ka yi imani, kawai sai ku koma uwa ɗaya uba ɗaya. Mu ɗauka kowace makaranta kaje katar da kansu haɗu suna ta huɗoɗi na addini, duk abin da ya samu ɗaya ya same su su duka, sai ka samu kawai daga gari gari suka zo, wani ya zo daga gari kaza, wani ya zo daga gari kaza. Da za a samu wani ƙanin shi ko wan shi bai yi imani ba, to za ka samu dangantaka shi da wancan baran ta ma fi ƙarfi akan wani ɗan uwan shi na gefe wanda shi bai yarda da wannan da'awar ba. Ina fata an gane. Shine kuka waye gari ikhwanan, kuka zama ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun waye gari da kuna gefen rami na wuta, saboda da kun mutu a irin wannan ta jahiliya da kun gama yawo. Fa an qazakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga cikin wannan rami. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyin shi, da Allah tahtaduna, dan ku shiryu. Yace yaya?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Da Allah mu saurari wata aya nan. Duk masu ƙungiyoyi da wannan aya suke kafa ƙungiya, suke kafa hujjar cewa ƙungiya ce, har jikin motar ƙungiya zaka ga an rubuta wannan aya: wala takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kuma ita aya kawai dan dai gutsirar bindinta ake kawai. Da za ka yi haƙuri ka bi aye, to ita kuma za ta haramta maka ƙungiya. Saboda haka illar da ke faruwa shine kawai mutum sai ya samu aya ya jibi daidai tsakiya inda yake so sai ya datsa, yadda dai kasan ana marake, a cire kututu, a cire mi, a cire kan, sai a ɗauki tsakiya kawai a yi amfani da shi. To haka suke ma'aya, kawai sai mutum ya nemi wani wuri inda ya yi mashi daidai kawai sai ya datsa, sai ya biya wannan bukatai. To shi kuma Qur'ani ai ba magana ka bace, magana Allah ce. Saboda haka dole ka ɗauko ta complete. Ko kai in a cikin magana ka za a riƙa datsa a ƙi ɗauko ta gabaki ɗaya, to ana iya ɗauko magana da kai kai yi ta kuma ta zama matsala. Ko Ƙur'anin kanshi in zaka datso shi, yanzu aya da ta ce fawailul lil musallin, aya ce cikakka, ba wai rabin aya ba ne ba ma, aya ce cikakka ta ce azaba ta tabbata kan masu sallah. To in aka tsaya nan, ashe akwai cikon aya gaba, sai aka ce ba kowane masu sallah ba, allazina hum an salatihim sahun, waɗanda ba su ɗauki sallar su da muhimmanci ba, gashi suna yin ta amma sun ƙi bata muhimmanci, Allah ce su ne za a yi azaba. To in aka datsi rabi, kaga ba za ta baka ma'anar da mai kyau ba. To nan ita ma wannan aya tana da ƴan uwa, ga ƴan uwanta nan ƙasa da ka ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, a samu wasu daga cikin ku waɗanda za su riƙa yin wa'azi. To ai dama shi wa'azi ba zai yi a ce dukkan al'umma kowa ya tashi ya ci gaba da yin wa'azi ba. A'a, kowa zai yi wa'azi gwargwadon al'ummar da ke kusa da shi. Ta yiwu kai akwai waɗanda ke ƙarƙashinka, kai jagora ne na wasu al'umma, za ka yi masu wa'azi. Idan baka da jagoranci ko ina, kana da jagoranci a gidanka, akwai 'ya'yanka, akwai matanka, ka zama mai wa'azi a wurinsu. Ita ma matarka kanta mai wa'azi ce, tana da 'ya'ya da masu saurarenta.
Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Ashe kenan ayar abin da ta ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ba kowa ne zai zama magini ba, ba kowa ne zai zama kafinta ba, ba kowa ne zai zama jan baki zai ba, ba kowa ne zai zama wa'azi ne zai ba. A'a, cikin ku dai a samu waɗanda za su yi wa'azin. Dama ai akwai fadlul khifaya, wato akwai fadlul aini, akwai abin da wani na iya ɗauke ma wani, akwai kuma abin da wani bai iya ɗauke ma wani. Bari misali yadda zaka gane. Allah da ya kawo magana ayar kiran sallah, wa idza nadaytum ila salati takazuwa huzu an wala iba. Shin zai yi a ce duk masallacin kowa ya tashi kiran sallah? Amma shi ma umarni ne na Allah. Zai yi, amma in wani yayi ya ɗauke ma wani. Ina fata an gane. Kenan shi ma in aka samu, amma kuma zai zama wajibi ne da sai an yi. To amma yin wani zai iya ɗauke ma wani. To ai kaga cikin sallah ne kiran sallah bai zama wajibi kowa yayi ba. To mu dawo kan ita sallah. Zai yi shi kuma ladan ya ɗauke maka sallah. Kenan wannan shi kuma dole ne kowa sai yayi. To shi yasa nan aka ce to cikin ku ku al'ummar musulmi a samu masu wa'azi. Shine waltakum minkum ummatun, a samu wasu al'umma yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga ayyukan alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani akan mummunan abu. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. To dan kakkai tsammanin ayan nan tana nihi ku kawo ƙungiya, sai ayar gaba ta ƙara bayani.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ce wala takunu, kar ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba, واختلفوا, suka yi saɓani, kowa ya kafa ƙungiyar shi, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo masu. Kenan wannan aya mi ta yi? Ta hana kafa ƙungiya ne, kuma ta samanta sai ka ɗauke ta a matsayin ita ce hujjarka ta kafa ƙungiya. Ina fata an gane. Sai Allah ce waɗanda suka rarraba ɗin nan suka kafa ƙungiyoyi, wa ula'ika lahum azabun azim, suna da babbar azaba, muna fata Allah shi kare mu. To yaushe za a yi musu azaba, yau ko gobe, yaushe?
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Da kyau.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Da kyau. To yaushe ne za a yi masu wannan kamu? Allah ce yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu huskokin za a ga sun yi fari kar, wa taswaddu wujuh, za a ga wasu huskokin kuma sun yi baki kirin. To me ya ƙarin bayani? Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum, waɗanda huskokinsu suka yi baki kirin, sai Allah ce ah, akafartum ba'da imanikum, kun kafirta ne bayan imaninku? Saboda Allah ya san ya kawo muku hujjoji, ya aiko annabawa, to ya muka ga huskokinku sun yi baki kirin? Wannan istifhamu tawbih, wato tambaya ce ta zargi, ba wai an tambaya dan ba a sani ba, kawai dan ka ba kanka ansa da kanka ne. Sai Allah ce fazuqul azaba, ba Allah ba da haƙuri za a ce ba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuke yi. Sai ya ce
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ce wa amman lazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda huskokinsu suka yi fari kar, Allah ce fa fi rahmatillahi, waɗannan za su dawwama ne cikin rahamar Allah, hum fiha khaliduna, in sun shiga har abadan. Allahumma ja'alna minhum. Yace yaya?
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Kila. Allah ce tilka, kaga wancan bayanin da aka yi ɗaya bayan ɗaya cewa ga mutanen kirki ga na banza, kowa kuma ga sakamakon shi, ayatullahi, ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqqi, muna karanta maka su da gaskiya, wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah bai zama mai zalunta al'umma ba, sai ya gaya maka in ka ƙi wannan kuma ya rage naka. Sai ya ce yaya?
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, Abin da ke cikin sammai da ƙasa duka na Allah ne, zuwa ga Allah al'amurra suke komawa. Ina fata an gane, al'umuru su ne fa'ilan, shine walillahi turja'ul umur wa ilallahi turja'ul umur. Yace yaya?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ya ce wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah wato ake mai da al'amura. Turja'u ɗin nan bina'ul majhul ne. Ya ce kuntum khaira ummatin, wato ku ne mafi alkhairin al'umma, mutanen Annabi Muhammad, ukhrijat linnasi, wanda aka fidda ku a cikin al'umma, ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da abin da yake mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani ga mummunan aiki. Kenan al'ummar da suke hana mutane mummuna, suke umarnin su da kyakkyawa, Allah ce zababbu ne. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani ga Allah. Yace walau amana Ahlul kitabi, da Yahudu da Nasara su ma za su zo su yi imani, su sallama, su daina wannan kyashi da hassada da suke maku, lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi a gare su. Allah ce amma kakkuyi masu kuɗin goro, ba dukkan su ne fasikai ba. Minhumul mu'minun, cikin su akwai muminai, amma wa aksaruhumul fasiquna, yawancin nasu fasikai ne. Lan a gaban kuri gidan uku mana mun yi ɗaya, lan tanalul birra, ga lan yadurrukum illa aza, sai lan yastankifal masihu, sai ya ce yaya?
لن يضروكم إلا أذى.
Da kyau.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
Kan me uku mana.
ثم لا ينصرون.
Ya ce lan yadurrukum, ba su iya cutar da ku ga jikinku, irin zage-zagen da suke maku da hasada da guga zana da habaici, shine lan yadurrukum, ba su iya cutar da ku a jikinku, illa azan, sai dai cutarwa ta fatan baki kawai, sai dai su yi muku maganganu. Amma kamar yadda Bahaushe ke cewa, to ai zagi bai yin ƙari. Akwai wanda maƙiyin ne zagin yake, hasada yake, kuma in ka karato ma sai ya ce ku shiru ga yana a aikin banza, shi ba da inji kake yi ba. Ashe kai lalatacce ne ma, kana ma bata ma kanka lokaci. Da ka gani ka ce ku shiru ga yanan zuwa, to kai ka faɗi kai kadai mana ba kowa. Shine lan yadurrukum illa aza wa in yuqatilukum, Allah ce idan har za su kai maku hari, yuwallukumul adbar, wato za su juya muku da baya, sun malayun saruna, kuma ba za a taimaka masu ba. Sai ya ce ya shine wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar summa la yunsarun, duribat alaihimuz zilla.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce ire-iren waɗannan duribat alaihimu zilla, an buga masu ƙasƙanci a kansu, shine ƙasƙanci ya tabbata a kansu. Aina ma kan me takwas can me huɗu, ya ce aina ma thuqifu, duk inda aka same su, shine ukhizu wa qutilu taqtila, ƙarshen magana. Sai aka ce illa bi hablin minallahi, shi yasa an yi hazafin wato aina ma suqifu na abun da za a yi masu, sai aka yi hazafin shi, sai aka ce kawai aina ma suqifu illa bi hablin minallahi, saboda an yi shi a wurare aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila, to sai aka yi kwatin din shi kawai aka ce illa bi hablin minallahi, sai in akwai wata igiya tsakanin su da Allah, wa hablin minan nasu, da igiya tsakanin su ga mutane. Wace irin igiya? Ba wa igiyar kaba ko ta roba, alkawari ake magana. Duk inda kuka gansu in suka ci za su taba ku, to kuma ba a ce ku yi masu sanya ba. Amma ya za a ku zanna lafiya da su? Sai in masu alkawarin zaman lafiya ne tsakanin ku da su. Wato shine ma'ana igiye alkawari, kun yi alkawarin za ku yi addinin ku, su ma su yi nasu, ba tsangwama. To wannan ka zanna lafiya da kowa, kuma kar ka tsokani kowa. Amma wani kuma ya ce ba za ka yi addini ba, bayan shi bai yin addinin irin naka, kuma ya ce kai ma ba ka yi, alhali kai kuma baka hana shi nashi ba, to wannan sai ka ce uban kuturu ya kaɗan. Ba bugu ba zagi. Balle gwamnatin Najeriya mai daɗi da ta ba da yanci, ɗauki lauyoyi, rubuta takardu, faɗi aƙidarka, ce mu abin da muke bi Ƙur'ani, ba mu tsangwama kowa, ba gwamnati muke nema ba, Abinda muke so kawai mu samu zaman lafiya, mu yi ibadan mu, ƙasa ta zanna lafiya. Saboda haka a gaya mana aibu mu, ina constitution ya soke mu. Saboda haka tattara Qur'anin da kaga irin wannan ya matsayin, a tattara Qur'anin a aje gefe, a ɗauko constitution, e bi lauyoyi, haɗa da arna ma cikin lauyoyin, ku tai kotu. Shikenan kawai, ɗebo arna kawai ku tahi. Ka sake ka ɗauki wani ɗan aƙida ma, shi zai rubuta ma wani sharrin baka sani ba, ya naɗe ka takarda ya miƙa. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka dawo da wani irin hushi daga wurin Allah. Wadribat alaihim maskana, Allah ya sanya musu kaskanci. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙin komai ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. An masu wannan sakamako ne saboda sabawa da suka yi, suka kasance suna ƙetare iyaka. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Saboda haka za mu ansa tambayoyi. Ina Malam Bashir kwamfuta? Yau nawa ga wata? 12 ko? 12 ga watan uku, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. To a yau gaba gaba a ba motar nan hanya ta wuce, a ɗan yau gaba, a ɗan buɗa, ɗan yau gaba na can kuma su kuma su ɗan yi baya kaɗan. To karanta mana tambayoyi.
Tambaya ta farko.
Ina su masu duba hanya da gyara sun zo? To shi kenan, ci gaba, karanta tambayoyi.
Tambaya ta farko.
Su Malam Zayyana masu duba hanya sai su riƙa aikin sai da ta kamata, yanda muna cikin karatu ba sai mun riƙa magana ba. Aha, mai tambaya take ce?
Mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Kuma Allah ya kawo mu wannan azumi, Allah ya shi ibadan mu, Allah ya kiyashe mu hasara addini.
Amin.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, shin mutum idan bai yi shafa'i da wuturi ba yana da azumi?
Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Saboda haka kai da ka ɗauki azumi ka yi azumi, ko da ba kai shafa'i da wuturi ba, ba kai ashan ba, duka azuminka yana nan, da shafa'i da wuturi da asham da ƙiyamun laili da tahajjud da tahiyatul masjid, dukkansu kaf nafiloli ne da ake yi waɗanda azumi daban nafila daban. Saboda haka sadda ka samu dama ka yi nafila, ba wai raka'a 10 da ake yi ta shafa'i da ta ashan ba, in 100 kake iya yi, ita yi ga goshi ga gabas, ita yi. Ina fata an gane. Saboda haka nafila duk sadda ka samu dama ka yi ta, kuma ka yi ta da ikhlasi, wannan gaskiya ne. Sannan kuma kar ka mance duniya ba kuma ibada zalla aka turo ka ba, ka riƙa hada da neman taro da kwabo. Billahi lazi. Ta yaya?
Sai tambayar shi ta gaba. Ya ce malam, mutum ne ake bin shi bashi, kuma a taƙaice shine dai ake bi bashi.
Bari mai kwatta hilla don ka gane. Na farko da Allah ya ce maka wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mani. Haka ne ko ba haka ba? To kai zan tambaye ka, bautar tana yiwuwa kuma ba ci ba sha ba sutura? Akwai saƙon da talauci ke sa a yi shi. Ina fata an gane. Akwai gigicewar da mutum zai yi, zai daina tantance halak da haram ma, kawai maganar mi zai samu ya kai mai iyalin shi yake. Dan Afirka bawan Allah dakawa ake, saboda tsabar rashin tsoron Allah. Mota za a gani tirela, wa ya ce maka yunwar mutanen Najeriya ta kai wai a ga tirela a dakawawa? Kawai tsabar rashin tsoron Allah ne. Kawai za ka yi amfani da halin da ƙasa take ciki ne, kawai mutum ya lodo kayan shi wai ku daka mashi wawa. Kana cikin bala'i ka ƙara ma kanka bala'i. Don wannan abin guba ce wallahi za ka ci ma kanka. Shi yanzu wanda ke ɗauke da waɗannan kayan, kasan al'umma nawa ya ajiye ƙarƙashin su, wanda nan kuma su kuma suke amfana. Shi ma a hakan gwamnati kila ta tsuke shi, ta takura shi, ta yi yafi haka ƙarfi, shi ma zazzagowa yake, amma a hakan yana taimakon al'umma.
Wani kuma da ko za a bashi haka kawai a ɗauka ya kai, an bashi waybil cewa buhu kaza ne gashi nan ya kai, an sallame shi. Saboda haka abin da can suka sani kawai ya kai wannan buhun nan, ga takarda hannun shi waybil, abin da ya rage ya je ya ba da kaza aka ɗoro mashi ga takarda. Abin da can suke jira an yi waya an yi komai an ɗauki hoton mota an tura, abin da ake jira ya ba da takarda, sai ya je da labari. Ku kun taru kun jefa shi, kuma kuna cikin bala'i, shi kuma kun sa shi cikin masifa. Ina gayawa mutanen Najeriya da ma na kowace ƙasa, ba a rama zalunci da zalunci. Ina tabbatar maka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ku ce wai ku je ku ga sito ko ku ga kaza, wannan abin shi za a fasa a ɗebe, wai shi ne a matsayin halin da kake ciki, wannan abin shi za ka yi. Ina tabbatar maka akwai wani abu ƙwara ɗaya wanda in kana da hankali ka kalle shi da idon basira. Shin su al'ummar Najeriya kaf halin da suke ciki yanzu, kar ku mance gwamnati da za ta ba mutane kulawa su je can ƙauyuka su je su yi noma. In suka yi noman nan wurinsu duk al'ummar gari suke saye su ci, masu ci da ku suna ƙauye dama. Shi mutumin gari, yanzu zan tambaye ka, da Allah yanzu ko hitowa kai kana neman wanda za su yi ma bare masu, ko ka gani da kalme ka ɗauke ni? Eh? To duk wanda kuka gani tulu-tulu cikin garin nan da manyan cikuna dama su wasu noma. Su harkokin da suke yi na basira ne da fasaha, ya za su yi su yi abu na harkar ilimi. Su kuma ƙatti a sistem ɗin nomanmu na Najeriya, tunda ba wurare ne ake gyarawa a yi noman rani gwamnati ta yi noma irin na zamani ba. Mutanen nan da ke ƙauye su ke yin sa sungumi, su yi saran shirka, su yi huri, su yi maimai, su yi sassariya, su yi girbi, su yi yanka, su yi saɓa, su yi ɗauri, su yi aji, su yi jene. Su yi sussuka, su yi shiƙa, su yi ɗuri, su yi ɗinka, a yi toliya a kawo gari. Kai kuma kana cikin gari, in aka kawo kayi harkokinka na basira, kila bakanike ne kai ko wani injiniya ko wani abu, wannan hikinkimin da kai ka samu kuɗi, in suka kawo maka kai kuma sai ka saya, su kuma sai su koma da kuɗi su biya 'yan bukatunsu. To sai ya zama su waɗancan na ƙauyen da za su yi maku noma su kawo maku gari ku saya, sai ya zama ga yanan sun shigo yanzu bara suke. Duk an bubbuge su, an koro su daga gone, an anshe masu dabbobinsu, sai ya zama mai ci da kana ya zo yana ma bara, uwarka za ka bashi. Saboda haka haƙin kuna da matsi da za ku yi, gwamnati za ku matsa mawa duk yadda za a yi, yadda za a samu kyakkyawan yanayi da waɗannan na dajin za su koma ƙauye su ci gaba da ci da ku. Amma ba ku da kuke nan, ku ne fa gaba ɗaya da ku da wannan masu ɗaukar tirelolin gaba ɗaya haɗa ku aka takura maku, sai ya zama ku da aka haɗa aka takura ma wanne kuke cutar junanku. To ina tabbatar maka akwai direban da daga nan sai dai ya tai wani wuri, amma magana ya dawo saboda ya san komi zai sai da bai da wannan kuɗin, ko ya ji a ɗamre shi tam a gaji a sakai. Saboda akwai abin da kawai su al'umma laihin na hukuma ne, amma sun gaza gane sai su azama 'yan uwansu, wanda hukuma ita ce ke da tukulluma kowa. Yanzu yau ɗin nan ba hitowa muka yi mana tafsirin nan ba, ana ta hada hada. Yanzu aka ce duk jihar Katsina gobe kan wanda ya hito, akwai binciken da ake yi. Ka hito? To ga mana girman wani mutum wanda gobe zai hito ya ce kan wanda ya hito. Shi ba gwamnati ba, kawai ya hito ya ce ni ne, a hasko ni ga bidiyo ya ce ni ne na ce ka a hito, a ce shi wannan wane ne, ya ce wallahi ba dai san shi ba, can ungo yake. A garin ɗabin ƙato kila ba ya fi gwamna kamri, a ce amma shi ne ya ce kan wanda ya hito. Eh, ta ya shafi ya sami an san hauka ne. Saboda haka babban abin da mutane za su gane, su gano cewa cutar da za ku yi ma junanku ba ta gane, ba ta magance matsalar da ake ciki. Yanzu ka diba inda naira ta koma, ta koma kamar yayi. Yanzu in ka sai abu kan ka isa gida ya ƙara kuɗi. Ba magana sati ake wai ko wata ko wani abu, kan ka isa gida wallahi ya ƙara kuɗi.
To kai kuma da baka sani ba sai ka zagi mai saidawa. Ko mai saidawa na da laifi, tattalin arzikin ku ke da laifi, saboda tattalin arzikin ku shine ya kare. Amma kai abin da kake so, idan mutum ya je ya sayo abu yana cikin saidawa, sai abin ya ƙara kuɗi can, to abin da kake so shi kai ya ƙara kuɗi, kai ya ƙara kuɗi ya saida ma haka ne, in ya je ya ci ko ya sau wani kake ni ko sai ya fasa kasuwancin. Kamance abin da ya sayo din naira ce ta kare, ba wai abin da ya canza ba. Da ta kare sai abin ya ƙara kuɗi, da ya ƙara kuɗi kuma ba nashi, shi abin tun da iri ɗaya ne, shi nashi bai ƙara kuɗi ba sai na wancan wanda zai sayo shi. Bari ma misali, ni ne yanzu ina sai da mai, a ce fetur nake saidawa, ina da jari da nake zuwa in sayo lita 1000, jari na na lita 1000 ne. Sai na je na sayo lita 1000, sai na zo ina cikin saidawa, ina zowa aka ce ga yana an buɗe za a fara saidawa, sai ya ƙara kuɗi. Da ya ƙara kuɗi sai ya zama in na saida shi a haka, to in na koma lita 700 zan sawo, ban da jarin lita 1000. To shikenan sai na saida maka yadda kake so, ni sai na je na sawo lita 700 a maimakon lita 1000. Sai ya ƙara kuma, sai na je na sawo lita 500. Shin dama shi kasuwanci haka ne, in ina da lita 1000 sai ta riƙa yo baya? Haka ake kasuwancin dama shi ba lissafi ba ne. Yanzu in ina da lita 1000, in son samu ne duk da zan karo bai kamata in sayo lita 1000 ko da 50 ba ne? Ai shi ne kasuwa ko da haka na kai lita 1000. To sai ka gane ba laihin ɗan kasuwa ba ne, dan shi ɗan kasuwa asalin abun yayi ne dan ya karu. To ya zan yi in yadda ina sayo lita 1000 kuma in koma in riƙa sayo lita 800 dan ka ce min ina da kirki? Kawai shine buƙatar ka ce min kirki garan. So kake ya ƙara in dawo mu zanna tare da kai muna zagin gwamnati kenan. Saboda haka duk sanda abu ya ƙara kuɗi, hada naka da kasawo ya ƙara kuɗi, wake da laifi? Gwamnati ta gyara tattalin arziki, naira ta bakarewa, shine kawai mahita. Amma shi mai saye kirikiri in kaga ya talauce, wallahi dai in takura mai kai, amma duk wanda ka gani lahira kai shi akai ma bai kai kan shi. Saboda haka duk wanda ke da jari kaga jarin ya kare, to yayi iyayi ne. Saboda haka gwamnati ya za ta yi ƙoƙarin gyara tattalin arziki, naira ta bar zama yayi. Kuma idan kaga wannan abun ya bari, sai in abubuwan da al'umma ke sana'antawa akwai su, kamar harkokin noman nan da muka yi magana, matuƙar komi namu ba mu da shi, to dole komi ya ta karewa. Dan duk abun da yayi yawa, dalilin yawan shi farashin shi na yin ƙasa. Sai zama abincin ko ina an noma, ko ina ana ga harkoki na ana yi, to wannan abun dalilin yawan shi sai ya yi sai ya kare. Amma duk sanda abu zai karamci sai ya ƙara kuɗi. Ta yaya mai tambaya take ci gaba?
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, mutum ne ke bi na bashi, sai Allah ya mai cikawa, to kuma ya tashi biyan bashin ya zai yi?
Ya tashi biyan bashi sai samu ahalin shi. Idan mutum kana bin shi bashi, yana bin ka bashi, sai Allah ya mashi cikawa, to idan ka tashi biya sai ka nemi ahalin wannan mutumin, sai ka je ka damƙa, ai yana da magada, su waɗannan magadan su za su anshi wannan abin da ya bari bashi. Kamar yadda idan kuma mutum ya mutu, shi ɗin shi ake bi bashi, to magadan ake samu a yi bayani su biya. To haka kuma in shi ke bi kuma su ake ba. Ina fata an gane. Shi yasa cin bashi akwai haƙƙin al'ummar da kake ƙarƙashin su wanda suke riƙe da kai, wato wa fasilatihi allati tuwihi, dangi kenan. To idan suka ga zaka ciwo wani bashin da ya hi ƙarhin ka, wannan bashin zai iya zama masu alaƙaƙai, suna da damar su ce maka a'awa ne, a hana ka. Misali, an tabbata duk duniya baka da komi, baka da hanyar wannan abu, haka kawai zaka je ka rungumo wani bashi wanda idan ka mace waɗannan mutanen za a azama shi, to suna da damar su ce a'a wani ka yi haƙuri, su yi wani ƙwazo su taimake ka da abin da suke ganin za su iya tuntuɗa ka, a ci gaba da gungurawa, in Allah ya nufa a yi sama. Ina fata an gane. To yaya?
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, mutum ne ke da gona ko gida zai sayar, shin wajibi ne makwabcinsa zai sayar mawa, ko dai idan wani dan uwansa na so zai iya sayar mai?
E, akwai maslaha ta zamantakewa, akwai abin da ba wai wajibi ba ne, maslaha ce ta zamantakewa. Misali, kana da gida, sai zama kana so ka sai da wannan gidan. To shi mutum magidanci yana da haƙƙi na waɗanda yake so ya maƙwabtaka da su.
Akwai wanda in zai je ya sai gida, to gidan kawai yake dibawa, da kyan gidan da irin ginin da aka yi da yanayin ventilation na unguwa, kila wannan abubuwan yake lura da su. To hatta maƙwabtaka kanta tana da mahimmanci ga sayan gida. Akwai wanda idan kai maƙwabtaka da shi, 'ya'yanka sai sun lalace saboda yana da lalatattun 'ya'ya. Akwai wanda kuma ba mai gaskiya ba ne, zama kusa da shi haɗari ne. To kenan yanzu sai ka zo za ka sai da gida, wannan mutum tun da makwabcin gidan ne, akwai buƙatar in yana ra'ayi ya sai wannan gidan. Wannan maslaha ce, ba wai dole ba ne. Saboda idan ka je ka ɗauko wani ka kawo, ta yi wannan mutumin da ka kawo bai yi daidai da wannan unguwa ba, su waɗannan al'umma inda shi suka tadda ma ba su yarda su sai gidansu, su sai gidan a wurin. Da haka kenan in son samu ne, wannan mutumin da yake makwabcinka kila yana da buƙatar ƙara gida ma, ko yana so ya buɗa ya sa iyalin shi wurin, ko 'ya'yan shi wasu sun fara girma kila, ko yana so ya kiyo ko wani abu da mai kama da haka. To maslaha ta zamantakewa akwai buƙata a yi mashi talla, sai in ya ce a'a bai ra'ayi, to wannan kuma sai a ɗaga. Ina fata an gane. Amma bai zama cewa wai in ka saida ma wani laihi ne kai, ko ka saba ma Allah, ko ka saba ma zamantakewa. A'a, akwai abu da na maslaha, abin da yafi dacewa a yi. In son samu ne a yi mashi talla, in yana so sai ya saya. Bai cikin karramawa kawai bai ma da labarin za a sai da gidan, kawai washe gari sai dai ya zo ya ga wani ya sai gidan, sai dai a gaya mashi a ce ga wanda ya sai gidan nan. Baka karrama shi ba, baka mutunta shi ba. Kuma kai kankan na san in aka yi ma hakan ba lallai ka ji daɗi ba. To duk abin da ka san in an ma ba za ka ji daɗi ba, kai ma ka yi ma wani. Ina fata an gane. Yana daga cikin ihsan. Mu ja mashi aya mana, wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
To ihsani ne aka ce ka yi ma wabil walidaini, uwa da uba ihsanin a kyautata musu, sai aka ce ba uwa da uba ba kadai, wa bizil qurba, haka makusanta su ma a kyautata musu. Babi ne na mi ihsan. Wal yatama, marayu, wal masakin, da miskinai, sai aka ce wal jari zil qurba, da makwabci wanda yake dama dan uwanka ne, ga maƙwabtaka ga yan uwantaka, sai Allah ce yana da kyautatawa da ya kamata ka yi mashi ta musamman. Sai aka ce kai wal jari junubi, har makwabci ma wanda yake a janabi ne, baku da alaka ta jini, kawai maƙwabtaka ce ta hada ku, to su ma ka kyautata musu. To yana daga cikin kyautatawa din in zaka sai da gida ka sanar da shi. Ina fata an gane karatun. To yaya?
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, ya halitta mutum ya auri ɗiyar ƙanan mahaifiyar shi?
Diyar me? Kai, wace irin sarka ce wannan? To ban gane ba. Diyar kawun shi? Ya halatta inda diyar kawu ce. Kanan mahaifiya ai shine kawu, ko ba shi ko ba ku zumunci? Kanan mahaifiya ba shine kawu ba? Babu laifi, za a iya auren ɗaya shi. To yaya, tambayoyi sun ƙare? Yana daga cikin can waɗanda aka halatta, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika. Sune ma'ana wa banati khalika, ƴaƴan kawu kenan mata, halak ne a aure su. Ina fata an gane. To tambayoyi sun ƙare, tafsiri kuma sai in Allah ya nuna mana gobe. Muna fata Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan tafsiri da muke yi. Allah subhanahu wataala ya sa mu yi shi lafiya, mu gama lafiya, ya kuma amfane mu baki ɗaya, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali, ya kuma taimake mu, ya zannan mana da ƙasar mu lafiya. Huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Al-fatih.
Saka da alheri.